Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya ga zabuwa. Babi na 36. Duk mai ɗaukar duniya matabbata tabbas ya ɓata ɓat ba tare da sanin mecece duniyar karan kanta ba. Hausawa kan ce duniya budurwar wawa. Kwarai, duk wanda ya bi ruɗin duniya ya ɓata lahirarsa, yana cikin tsaka mai wuya. Domin tabbas duniya ƙarya ce, rayuwarta takaitacciya ce, lahira kuwa ita ce dahir. A kusan lokaci ɗaya Baba Buba da Yusuf sun tafi gidan gaskiya. Sun tafi ne ta hanya mabambanta, inda tsananin tausayin da jama'a suka nuna wa Yusuf da labarin shi ya sanya da yawa suka mashi addu'ar samun rabauta, ciki har da Hidayat. Ta roki Allah ya yafe masa, ita kam ta yafe. Ta roki Ubangiji ya sanya makwancinsa albarkacin tuba na gaskiya da ya. Yayin da Buba ya tafi cikin mawuyacin halin kishi da yunwa, ya tafi yana mai kukan abubuwan da ya aikata ba tare da ya san makomarsa ba. Dukkaninsu an kai su gidajensu na gaskiya, inda za ka girbi abin da ka shuka. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Bayan wata guda, kwance yake hannunsa cikin nata, kansa na akan kirjinta. Hannunta ɗaya na cikin gashinsa da ya taru ya baƙi siɗik, ya yi kyau a tausashe. Ta ce, "Papi, my love, menene? Yaushe ne za mu koma? Kaga an buɗe school. Ba nawa kaɗai ba, har da yara, ko mun dawo kenan." Dariya ya ɗago yana shafa lips ɗinta ya ce, "Ina jin daɗin zaman mu a nan saboda ke kaɗai nake gani 24 hours. Ba ni da matsalar komai, ba ni da tunanin kowa da komai. Ni yanzu maraya ne, ina buƙatar kulawarki. Amma in mun koma za ki manta da ni, kike share ni, shi yasa bana so mu koma." Murmushi sosai tai ta ce, "Allah ya kula da maraicin ka mijina. Na yi maka alƙawarin kulawa ta har abada, ko da yara, karatu da kuma aiki. Duk da kasancewa ta mai uwa da uba, ka zamar man mijin marainiya. To me yasa ya zan kasa kulawa da kai?" Feke yi mata alif ɗinta ya ce, "Insha Allahu next week za mu koma. I wanted to tell you tun jiya ma, just carried away da magana zuwa Gembu ɗin nan." Ta ce, "Ya haka ne, but please, muna kan maganar mu ko? Ba na ki shawarar ki ba ne ba, but ba na son ɗibo yaran nan in kawo su su hana Daddy da kwanciyar hankali. You know, at her age tana buƙatar natsuwa." Shagwaɓe fuska ta ta ce, "Su huɗu ne fa kwata-kwata suke gida. Mami ta ce a bata ɗaya, sannan su Babu Laure za su koma da ɗaya. Biyun su zauna wurin Dadida. I'm very sure na wurin Babu Laure da Mami ba za mu samu matsala ba. Su kuma na wurin Dadida suna shakkarta don ba ta yi musu wasa ba. Sannan ga kana akwai kuma security, ba ta yadda za su fita bare su yi wani abu mara kyau. Su kuma na gidajen mazajen su da suke fama sai ka ba su jari. Please, ƙannanka ne, kai ne matsayin uba yanzu a gare su. Kar ka duba halayen iyayensu mata, baka san ta inda Allah zai rama maka alkhairin ka gare su ba." Ajiyar zuciya ya sauke kan ya miƙe zaune yana janyo ta ita ma ta zauna tana gyara towel ɗin jikinta. "Since you insisted, babu yadda za a yi, madam." Rungume shi tana murmushi. Dadida ta yi maganar yaƙi shine ta haɗa ta da shi ɗin. Diraye da kan gadon ya saɓe ta suka yi toilet. Ta saka hannayenta a kafaɗarsa suna fira. Bayan sun fito suka shirya juna suka fice zuwa gidan Sajiyar Hamza da suka yi alkawari. Hannunsu cikin na juna suka shiga ɗakin. Yana zaune ganganta. Zainab na riƙe da Hajiyar yana bata abinci. Rabi ke shiga rabi na zuba. In ka ganta kamar irin mai ciwon paralyze ɗin nan, sai dai ba paralyze ɗin ba ne. Ta lalace ga baki ɗaya, banda miyo babu abin da take dilalarwa, ga rashin hankalin. Sosai Hamza da Zainab suke kula da ita bayan mai aiki da take da shi, sai dai duk da haka tana fuskantar tsangwama da kyara daga wasu cikin danginta, musamman waɗanda suke cikin gida. Ita kanta zuwa yanzu ta gaji da rayuwar, ba ta iya bacci sam saboda razani da firgici. Abinci wannan baya iya shiga cikinta, babu hankali, ta rasa komai, banda wannan ɗa da Allah ya bata, to me saura mata a duniya? Tana kan girbar abin da ta shuka, mutuwa take fata duk da tana cikin matsanancin tsoron abin da za ta tarar gobe. Sai dai kuma rayuwar kuma ta ishe ta, ta gundure ta cikin wannan hali. Ashe in Allah ya baka lafiya ka gode masa. Gaisawa suka yi, Hidayat ke tambayar ya Hamza, ya mai jiki? Ya ce ga ta nan dai, jiya yau, amma alhamdulillah. Ta ce Allah Ubangiji ya bata lafiya. Suka amsa da amin. Ra'id ya ce cikin Hausarsa da har yanzu ba wai nunawa take yi ba. Ya kamata kwaɗa da Islamic, kar ka ce ba za ku nemi magani ba, ku yi ta zama haka. And please, roƙon Allah a yi ta sadaka da neman yafiya. Allah ya bata lafiya mai amfani. Godiya Hamza ya musu duk da su sukan haɗu sosai. Barin ma lokacin rasuwar nan sai dai Har yanzu baya iya yin doguwar magana da Hidayat sai dai Ra'id. Sukan jima suna fira da ita, ita kuma Hidayat ita ke saka shi cikin maganarta, wanda haka dole zai amsa duk da irin kunyarta da har yanzu yake ɗawainiya da shi. Kayan amfani suka ajiye musu irin su madara, Milo da dai sauransu. Hidayat na cewa Zainab ta yi fushi, bata taba zuwa gidanta ba, sai dai su haɗu wurin Abba. Da wannan firar suka masa rakiya zuwa mota suka tafi. Wani madaidaicin gida suka yi fakin, suka sako a tare suka shiga da sallama. Umma ce ta fito tana musu maraba sanye da hijab har ƙasa. Madaidaicin falon ta yi musu iso suka shiga suka zauna. Ruwa ta je ta kawo musu tare da zama ƙasa. Hidaya ta ce, "A'a Umma, dan Allah zauna saman kujera mana. Babu yadda za a yi muna zaune sama ke kuma kina zaune ƙasa." Ta ce, "Hidaya, ta bar ni kin ji? Dan Allah ina mai ƙara neman afuwarki da gafararki. Wallahi na yi nadama, nadama mai girma, ki gafarce ni ki yafe min." Kuka ne ya ci ƙarfinta tun rasuwar Yusuf, wani irin nadama ya shige su. Kwarai abin ya girgiza su. Maganganun Hidayat sun musu tsayuwar kawara a zukatansu, yadda suka hana su koda kwakwaran motsi ba tare da sun tuno makomarsu ba. Hidayat mai rama cuta da alkhairi, bayan kwana 3 da rasuwar ta kasa haƙuri ta koma gare su albarkacin Abba. Gida ta fara saya masu cikin unguwar mutunci da kuɗaɗenta wanda ta samu lokacin da Abban ce mata walima. Ta nema wa su Surayya Islamiyya, ta ɗinka musu uniform suka fara zuwa. Bariya da rana tana zuwa Learning Center tana koyon ɗinki, yayin da Kausar ke koyon abinciccika. Albarkacin wannan Hidayat ta ba su da ba su taɓa ɗauka da muhimmanci ba a rayuwarsu, sai gashi ashe ita ce rufin asirinsu. Ta sayi katon freezer, Umma na sayar da kayan sanyi daga cikin gida. Ra'id shi ya cika masu sto da kayan abinci, ya kuma ba su shawarar adana kuɗin da Abba ya ba su zuwa gaba. Sosai Abba da Mami suka musu nasiha da tunatar da su girman uwa, wanda a yanzu suke yi wa Umma biyayya yadda ya dace, duk da dai tun farko laifinta ne da bata ɗaura su a hanya madaidaiciya ba. Abinci ta musu ta yi suka ci a ƙoshe suke, ɗan fira suka yi. Hidayat ta bata fam da ta yankar wa Surayya na diploma da wasu kuɗaɗe, suka yi mata sallama suka fice. Daga nan gidan Abba suka yi kuwa, sun ɗan jima a can suna kwasar hayaniyar 'ya'yansu kan suka wuce gidan Dadida. Daga nan ne sai airport. A private jet ɗin suka ɗaga sai Taraba State. Daga nan chopper suka hau zuwa Gembu. Sosai iyalan Buba suka ba su tausayi. Ko rasuwar ta waya Dadida ta gaya masu, ba su iya zuwa ba saboda babu halin zuwa. Suna wani irin rayuwa cikin tsananin yunwa da talauci. Ko zama da Id bai ba, ya ba wasu Badi'a 100,000 a kan su koma gidajen iyayensu su yi sana'a. Don gidan Buba sayarwa za a yi a raba gado. Dan baya so a bar Buban da wani nauyi bayan wanda ya tafi da shi. Inda ya saka 'yan matan haɗa kayayyakinsu, in kaga fuskokinsu babu ko ɗigon fara'a. Hakan yasa jiki na rawa suka fara. Yasa aka kira mishi na gidajen mazaje suka zo. Fada sosai musu akan kar su kwantar da hankali su zauna lafiya ɗin. Ai duniya ce. Suna ganin ƙarshen iyayensu yadda ya ƙare. Duk da harshen shi ya yi musu kaifi, sai dai sun ɗauki nasiharsa. Su ma duk jari ya ba su kuma ya karɓi layukan mazajensu. Daga nan abin da za a iya duk aka yi, aka raba gadon wadda shi kam bai iya karɓa ba, sai Hidaya ce ta karɓa. Tusa 'yan matan yayi suka wuce dare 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 suka sauka a Kano. A gidan Dadida ƙannen shi suka kwana. Da safe ya je ya sake ja musu federal warning. Malama mace suka nema wadda zai ke yi wa su biyun lesson da karatun addini a gida. Ya ɗauki biyun suka yi gidan Abba, ya kuma samu su Laure har sun fito da shirin tafiya garinsu. Sun shirya cikin yaruka masu tsada, gajeren motoci guda biyar da za su tafi da shi cike da ɗimbin arziki. Tuna Abba ya je har Nijar ya cika alƙawarinsa cikin Maraɗi, ya samar masa fantsare man gida mai haɗe da gidan gona, dabbobi har na waje akwai. Akwai tunda dai Gamji ya ce burinsa kiwo. Ra'id ya yi alkawarin gina kamfani a Maraɗin wadda yake so ake sarrafa duk wasu kalar nau'in albarkar kowace dabba, inda ya ce a hannun Gamjin zai bar komai. Kamar wasa ya ba su ƙanwarsa ɗaya suka wuce. An riga da an zama ‘yan uwa, da ƙyar aka rabu kamar kar a raba. Ya ajiye wa mami ɗaya ita ma. Daga nan gidan su Ummi ya je, sam Hidayat bata sani ba, ya saya musu wani gida a nan cikin unguwarsa, kusa ma sosai da su. Ya sama wa babanta aiki mai tsoka tun da dama da karatunsa. Ƙannanta duk ya sauya musu makaranta a sadda suke mishi godiya, ya ce, "Babu godiya a tsakanin mu Ummi. A lokacin da ba ma tare da Hidayat, kin tsaya mata, kin so ta saboda Allah, kin ba ta shoulder to cry, kin kwatar mata yancinta wurin masu zaluntar ta.
Komai na miki wallahi yayi kaɗan. Allah kawai zai saka miki. Ina ma kowa zai samu ƙawa ko aboki irin ki a duniya. Zuciyarki mai kyau ce. Allah ya baki abokin zama na gari. Godiya ta mishi ƙwarai. Ka kasance mai aikata alkhairi, kar ka damu da tunanin me zaka samu bayan hakan, saboda gashi nan ba taɓa tunanin arzikin su na tafi sanadiyar Hidayat ba. Ta so ta da zuciya ɗaya, kuma Allah ya dubi lamarin su. Su ne cikin unguwar girma cikin manya manyan masu kuɗi. Mahaifinta ya daina hawa mashin sai mota, wanda Abba guda uku ya ajiye masa a gida. Yana da kujerar Maka da shi da mahaifiyarta daga Hidayat. To me ya saura musu kuma? Kamar yadda suka tsayar, sati na zagayowa suka tarkata suka koma Paris. Ba su yi sati ba ya fara processing musu transfer to Riyadh, saboda Saudi sun saye sa. Zai koma Al Nassr Club tare da famous ɗin ɗan wasan nan Cristiano Ronaldo. Tsaye take tana gama kimtsa kayan na Nura, tana jin abin da take faɗa a gefe ɗaya. Shine sai da dare za su shirya miki taron? Ba na son fitar daren nan fa, Nura. Shagwaɓe fuska ta ta ce, "Mommy, insha Allah ba zan kai 10 a waje ba, I promise. Mata ne kuma classmate ina ne kawai. They didn't know that gobe ne za mu wuce, da sun yi da rana da rana ne ma wallahi." Ita da hankalinta bai so ba, haka ta ce ta shirya ta je, amma direba zai jira ya dawo da ita. Da gudu ta je ta shirya, duk da riga da wando ne sai dai decent. Rigar ya sauka zuwa gwiwa an akwai na ciki long sleeve. Ta yi light makeup, ta yafa jersey scarf ɗinta da ya zauna bisa gashin kanta. Fita ta tana sallamar mahaifinta. Fitowa Hidaya ta daga kicin tana miƙa mashi mug ɗin kofi. Ta ce, "Dad is getting lazy these days. Abubuwa su maka yawa. Baka fa ɗaukar karatunka." Ya ce, "I swear, ke dai bari. But insha Allahu the moment we settle a Saudi zan baki mamaki, because I promise ke ce malamata har in sauke." Murmushi ta za ta yi magana sai wayan sai ringing. Dubawa ya ɗaga, mintuna 2 ya sauke yana jin tsaki. Ya ce, "It is Jacob. Wai sako zai bani kuma ba zai iya zuwa ba." Ta ce, "Ya shagwabe, shine zai fitar min da miji cikin daren nan? Is it that important? Na ga baka da yawan friend cikin club members ɗinku." Ya ce, "Ya form ne na living da na yi signing da coach wasn't around and bana so in yi dare, shine na bar masa akan in ya dawo a yi photocopying, bayan ya sa nashi hannun su kawo min. Da ƙarshe dai suka ba da most unserious person ya kawo ɗin." Dariya kawai ta ce, "And you have to collect it because ka san 6 am 6 am ba zai same su Paris ba." Yana miƙewa ya ce, "Okay, ya zo ki raka ni, baby girl." Kallon jikinta ta yi don ta san shi fita a haka a gurin sa normal ne, daga shi sai tirikwata da armless. Ita kam wando ne jikinta da wani chiffon orange short shirt wanda motsi ta sai ya dan nuna fari sal ɗin cikinta. Miƙewa ya je ya ɗauko mata after dress mai kauri ta saka, da kansa ya yafa mata gyalen, ya riƙe hannunta suka fice. Yaran suna ɗakunan su sun makwanta don akwai su da baccin wuri, barin ma yau da duk sai da kowa ya yi aiki duk sun gaji. Wanda suka isa hotel ɗin, tsaye ta daga cikin mota tana jiransa. Ya san irin ɗakunan 'yan bal, barin ma Turawa, ba za a rasa 'yan mata ko kayan maye ba, shi kan ba zai iya barin ta shiga ba. Tana nan tsaye ta ga wasu teenagers za su wuce, dukkaninsu sanye da short gowns, different colors and designer. Gashin kansu duk waje, da idanu take ban su tana mamakin yaran Turawa. Kamar an ce mata kalla da kyau, ta hangi wata kamar Nura a cikin su. Bin bayan su tana sake kallonta da kyau, babu tantama idanunta Nura suke gani mata. Ƙara sauri ta ganin sun shiga cikin hotel club ɗin. Ko da shigar ta 'yan matan sun fara rawa, yayin da Nura ke rakuɓe tana ta kakkare jikinta. Kawai sai ji ta an fusgo hannunta. Za ta yi magana Hidayat ta daka mata mummunar tsawa. "Shut up ko in tsinka maki mari. Nura, yaushe kika yi girman zuwa night club? Ashe kin zama maƙaryaciya ban sani ba." Za ta yi magana Hidayat ta gwabe mata baki saboda haushi da ya kusan kashe ta. Ita za ta yi fooling ta taho night club? Allah kaɗai ya san me yaran Turawan nan suka koya mata. Zuwa Ra'id ne ya katse su, ganin shigar jikin Nura da kuma yadda ran Hidaya ke ɓace, ya san akwai matsala. Kafaɗan Nura ya riƙe ya ce yake cewa, "Are you okay? Me yasa take kuka?" Ya jefa wa Hidayat maganar yana sake kallon bakinta da har ya ɗanyi jini ma. Yarinyar nan wai har ta yi girman fooling ɗina, ce mun fa za ta je get together.
Ta kuma fita da decent dressing, amma yanzu ji dress ɗin da ke jikinta. Ya subhanallah. A sanye ce, "Calm down, dear heart. Baki gani ka baki ɗaya hankalinta ya tashi? She just a teenager, for goodness sake." Nora ɗin ya riƙe yana goge mata bakin nata. Duk fuskar ta ya bayyana damuwa. Kallonsa ta tsaya yi ƙerere, lalle da bai ɗauko hanyar tarbiyyar da yaran shi ba. Juyawa kawai ta koma mota ta zauna, da kallo ya fita har ta rufo ƙofar, kan ya kamo hannun Nora ya sanya ta bayan mota, shi ma ya shiga ya ja suka bar gurin.